Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ce an fara cunkoson sayan man fetur a sassan Najeriya sakamakon kalaman Tinubu na janye tallafin mai. A gefe guda kuwa, sabon gwamnan jihar Plateau ya yi alkawarin baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kai. Idan muka je ƙetare kuwa, za ku cewa ɓangarorin da ke rikici a Sudan sun amince da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta. A labarin wasanni, kocin Barcelona Xavi ya tattauna da Messi kan batun dawowar shi Camp Nou. To kanin labaran namu kenan, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. An fara dogayen layuka a gidajen sayar da man fetur da ke birnin Lagos jim kaɗan da sanarwar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi ta janye kuɗin tallafin man fetur. Direbobin motoci sun yi cincirindo a gidajen mai na NNPC da ke Ikeja, inda suke rige-rigen sayan man. An gano cewa da dama daga cikin gidajen man fetur masu zaman kansu ba sa sayar da man ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Kazalika lamarin haka yake a garin Jos, babban birnin jihar Plateau. A yayin gabatar da jawabinsa na shan rantsuwar kama aiki a ranar Litinin, Shugaba Tinubu ya bayyana cewa mawadata ne kaɗai ke amfana da kuɗin tallafin man fetur ɗin a maimakon talakawa. Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta karkatar da kuɗin tallafin zuwa ga ɓangarorin ilimi, kiwon lafiya da samar da ayyuka da gina kayayyakin more rayuwa da za su amfani miliyoyin al'umma. To sabon shugaban Najeriya da ya karɓi rantsuwar kama aiki a ranar Litinin 29 ga watan Mayu, Bola Ahmad Tinubu, ya sha alwashin yin gagarumin garan bawul da ta da komaɗar tattalin arzikin ƙasar ta hanyoyi daban-daban. Hanyoyin sun haɗa da samar da ayyukan yi a fannin tattalin arziki, fasahar zamani, rage kuɗin ruwa da ake caji, samar da muhimman ayyuka, sake fasali a ɓangaren manufofin kuɗi da dai sauransu. Tinubu ya bayyana hakan ne a yayin gabatar da jawabinsa bayan karɓar rantsuwar kama aiki a dandalin Eagle Square da ke birnin tarayya Abuja. Ya ƙara da cewa zai yi kwaskwarima ga tsarin kasafin kuɗin shekara-shekara na ƙasar tare da samar da wani tsari na daban wajen tabbatar da an farfaɗo da masana'antun ƙasar, rage dogaro da shigowa da kayayyaki cikin ƙasar da kuma samar da wutar lantarki ga kowa da kowa a farashi mai rahusa. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi wa sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu alkawarin yin aiki tare wajen bunƙasa tattalin arziki. Ya kuma sha alwashin haɗa kai da Tinubu wajen inganta harkokin tsaro a Najeriya da dai sauran muhimman abubuwa da gwamnatinsa ke da su. Biden ya bayyana hakan ne cikin wata sanarwa yayin da yake taya Tinubu murna a ranar Litinin. Shugaban na Amurka ya sake nanata shirin gwamnatinsa na yin aiki tare da Tinubu don ƙarfafa dangantaka tsakanin Amurka da kuma Najeriya. To a jihar Plateau, gwamna Caleb Mutfwang na jihar ya bayyana aniyar gwamnatinsa na baiwa ƙananan hukumomi cin gashin kai a jihar. Gwamna Mutfwang ya bayyana hakan ne ranar Litinin yayin jawabin rantsarwa bayan karɓar rantsuwar fara aiki a filin wasa na Rwang Pam Township Stadium da ke garin Jos, babban birnin jihar Plateau. Wakilin tashar Unity TV Bashir Musa ya rawaito gwamna Mutfwang na faɗin cewa gwamnatinsa ba za ta yi wa gwamnatin da ta gabata bita da ƙulli ba, amma za ta yi tambayoyi akan ababen da suka dace.
A dangane da harkokin ƙananan hukumomi da masarautu kuwa, da yardar Allah sai mun tabbatar da cewa tsarin nan na cin gashin kan ƙananan hukumomi ya fara aiki. Za mu tabbatar tsarin ya fara aiki, to amma fa da wasu ƙa'idoji. Ba za mu janye ba, kana ba za mu tuhumi wani shiri da aka yi ba, illa iyaka kawai za mu jajirce ne mu shiga gaba wajen tuhume-tuhume, amma ba tare da ƙuntatawa kowa ba.
Officers, they are called to march. They are called to do parade. We will talk to the Commissioner of Police to put these men on standby.
To a kan batun raya birnin Jos, Gwamna Mutfwang ya yi alkawarin sake waiwayar tsarin nan na Greater Jos Master Plan. Kazalika gwamnan ya aiwatar da dokar ta ɓaci kan tsabtace muhalli a ƙananan hukumomin Jos ta Arewa da kuma Jos ta Kudu.
For urban renewal, I want to say
A game da sauya tsarin biranenmu, ina so in sanar da al'ummata cewa mun shirya tsaf domin mayar da jihar Plateau tsaftatacciyar jiha, farawa daga babban birnin Jos. Wannan mataki na tsaftace jiharmu zai fara ne da zarar mun haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da inganci da tsaftar gidajenmu da unguwanninmu da ma guraren sana'o'inmu. Za mu yi duba akan kundin tsarin Jos, wanda da yardar Allah al'umma za su bayar da tasu gudunmawar. Domin bayyana shirinmu akan wannan batu, ina mai amfani da wannan dama wajen ayyana dokar ta ɓaci akan tsaftace ƙananan hukumomin Jos ta Arewa da ta Kudu.
They are doing their job. The best color parties in the Nigerian Police Force.
Har wa yau Gwamna Mutfwang ya yi kira ga mazauna jihar Plateau masu ƙaunar jihar da su rungumi zaman lafiya da juna, kuma su yi watsi da kyara da rashin yadda da juna da ya kasance a can baya, da kuma ɗaukar juna a matsayin 'yan uwa kamar yadda aka san jihar da shi a kwanakin baya. To shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya taya shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan murnar lashe zaɓen da ya sake yi. Tinubu, wanda ya yi amfani da shafinsa na Twitter a karon farko a matsayin shugaban Najeriya a ranar Litinin, ya ce nasarar zaɓe alama ce da ke nuna cewa Erdogan ya ci gaba da riƙe cikakkiyar amanar al'ummar Turkiyya. Tinubu ya ƙara da cewa yana fatan samun haɗin kai tsakanin Najeriya da kuma ƙasar Turkiyya. To a jihar Bauchi kuwa, gwamnatin jihar ta ce za ta ɗauki matasa akalla 20,000 aiki domin yakar matsalar tsaro da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali ƙarƙashin wata rundunar tsaro da za ta ƙirƙiro ta musamman a jihar. Jaridar Tribune ta rawaito cewa rundunar tsaron za ta kasance ne kamar wadda jihohin kudu maso yammacin ƙasar suka ƙirƙiro, wadda ake kira Amotekun. Gwamnan jihar Sanata Bala Abdulkadir Muhammad ne ya bayyana matakin jim kaɗan da sake rantsar da shi a wa'adi na biyu a matsayin gwamnan a jiya Litinin. Mai shari'a Rabi Talatu ce ta rantsar da shi tare da mataimakinsa Muhammad Awal Jatau a lokacin. Gwamna ya ce rundunar, wadda za ta taimaka gaya ga tsarin tsaro tuni ake da shi a ƙananan hukumomin jihar, za ta ƙunshi matasa 20,000 da za a fara ɗauka a kashin farko. To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin Nijar ta ce ta yi nasarar hallaka akalla mayaƙan jihadi 55 a yayin wani samame na haɗin gwiwa da ta kai da taimakon rundunar sojin Najeriya a maɓuyar 'yan ta'addan ISWAP. Rundunar ta yi ƙarin bayani da cewa an kwashi kwanaki 22 ana kai farmaki kan maɓuyar 'yan ta'addan a garin Arege a yankin arewa maso gabashin Najeriya da ke kan iyaka da Nijar. Ƙasashen biyu da ke fama da matsalar masu tayar da ƙayar baya sun kai samamen ne don ƙara matsin lamba ga ƙungiyar da kuma yanke mata hanyoyin samun kayayyaki. Nijar na daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da tashe-tashen hankula a sakamakon ayyukan 'yan ta'adda. To a labaran ƙetare kuwa, ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan sun amince da tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar da ke tsakaninsu zuwa ƙarin kwanaki 5 a nan gaba, sakamakon yadda matakinsu na gaza mutunta yarjejeniyar ya daƙile yunkurin jami'an agaji na isar da kayayyaki ga tarin fararen hular da rikicin ya ɗaiɗaita. Mazauna arewacin Khartoum sun shaidawa AFP yadda aka riƙa musayar wuta a jiya Litinin gabanin cimma jituwar tsawaita yarjejeniyar, yayin da a ɓangare guda wasu suka tabbatar da jiyo ƙarar harba makaman atilari daga kudancin birnin ta yadda aka riƙa ganin hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya. Masu shiga tsakani daga Amurka da Saudi Arabia sun bayyana yadda ɓangarorin biyu duka kowanne karya dokokin yarjejeniyar tsagaita wutar, dalilin da ya hana iya samun nasara a aikin shigar da kayan agaji ga fararen hular. Saudiya da Amurka sun bayyana cewa duka ɓangarorin jagoran mulkin sojan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da ɓangaren jagoran sojin RSF Muhammad Hamdan Dagalo ba su da shirin ja da baya a yaƙin, wanda zuwa yanzu ya salwantar da rayukan dubunnan ɗaruruwan 'yan ƙasar Sudan.
To a labarin wasanni kuwa, kocin Barcelona Xavi ya ce yana tattauna da ɗan wasan Argentina mai shekaru 35 kuma mai buga Paris Saint-Germain ƙwallo Lionel Messi kan yiwuwar komawa Camp Nou. Rahotanni sun yi nuni da cewa akwai yiwuwar komawar Messi Barcelona. A gefe guda kuma, ɗan wasan gaba na Brazil mai shekaru 31 Roberto Firmino, wanda zai bar Liverpool a kakar bana, yana jiran ya ga inda zai iya shigewa kafin Real Madrid ta ɗauki mataki kansa. Kazalika Tottenham ta dukufa don hana Manchester United ɗaukan ɗan wasan Ingila Harry Kane mai shekaru 29 a wannan kakar, biyo bayan cijewar shugaban na Spurs Daniel Levy kan sayar da ɗan wasan ga abokiyar hamayya a Premier. To duka-duka kuma da wannan rahoto na wasanni muka ka ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Please pay attention. It starts from the foundation. Everybody needs somebody. You turn a blind eye and care nothing less. Say it's just business, all about the money. You are so unbothered as long as they pay. Say it's just business, all about the money. You know they're on a fast lane, but you've got business to run. So you look away, you look away the other way. It concerns me, it concerns you. It dey kill love, it dey kill dreams. It dey land people for jail. War against drug abuse.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.